مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai ga da 6 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 10 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Zama na ɗaya a cikin karatun wannan littafi na Sifatus Sala, Sifatus Sala na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Kuma insha Allah yau ɗin za mu karanta muƙaddimar littafin ne, saboda abin da yake cikinta na wato ainihin gwalagwalan kalmomi. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, muƙaddima, muƙaddimatul kitab. Haka masu tahqiqin littafin suka ce. Malam ya ce, Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi al-fara'ida min ghairi faqrin ilaihim wala ihtiyajin. Alhamdu lillah. Alhamdu ana nufin athana'u, yabo da kirari wanda yake tattare da soyayya da girmamawa. Wannan alif da lam ɗin istigraqiyya ce, tana nuna gaba ɗayan yabo da kirari lillahi, na Allah ne. Wannan lamun ɗin ta cikin lillahi ita kuma likhtisas ne, yana nuna duk wani yabo da za a yi shi da kirari wanda yake tattare da soyayya da girmamawa, to Allah subhanahu wa ta'ala ake yi wa. To, wannan yabon baki ɗayansa ya tabbata ga Allah, allazi farada ala ibadihi, wanda ya farlanta wa bayinsa, allazi farada ala ibadihi, wanda ya farlanta akan bayinsa alfara'ida, waɗansu farillai. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta wa bayi waɗansu farillai. To, Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce godiya ta tabbata ga wannan abun bauta bisa ga cancanta, wanda shine Allah, wanda ya farlanta wa bayinsa wasu farillai, min ghairi faqrin ilaihim, ba dan Allah yana buƙatar bayin ba. Babu wani abu da Allah ya farlanta mana wai dan Allah yana buƙatar mu. Duk abin da Allah ya farlanta mana mu yi, ba Allah zai amfanar ba, mu zai amfanar. Shine wato ainihin min ghairi faqrin ilaihim wala ihtiyajin, ba kuma dan yana buƙatuwa zuwa ga bayi ɗin ba, ko kuma aikin da za su aikata. Wa a'tal qa'imina biha akmalal ajri wa afdala thawabi. Wa a'ta, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bawa alƙa'imina biha, wanda suka tsayu wajen sauke wannan farali da Allah ya farlanta, akmalal ajri, ya ba su cikakken lada.
Duk wanda ya tsayi wajen sauke farillan da Allah ya ɗora mata, to Allah zai saka mar da lada cikakke, wa afdala thawabi, da sakamako mafifici. Allah subhanahu wa ta'ala yana bawa duk wanda ya tsayu wajen sauke farillan da ya ɗora masa. Wa aqabal mu'ridina, kuma yayi uquba ga al-mu'ridina, masu juya baya, anha, daga farillan da Allah ya farlanta. Duk wanda Allah ya farlanta wani abu ya ƙi aiki da wannan farillar, to Allah zai mara uquba tun a duniya kafin ya je lahira. Wal mufarriqina, yayi azaba da uquba ga waɗanda suke watsi da farillan da aka ɗora musu, fiha bima yastahiquna min al'azabi, da abin da suka cancanta da shi na azaba. Ima wato ainihin Muhammad bin Salih al-Uthaymin a nan yana so ya nuna mana ne Allah fa bai halicce mu ya ban mu kara zuba ba. Da ya halicce mu akwai ababen da ya farlanta mana mi, kuma yana sakamako cikakke ga wanda ya aiki da abin da ya farlanta ma, kuma yana uquba da abin da mutum ya cancanta a yamar uquba ga wanda ya fanɗare wa farillan da Allah ya ɗora masa. Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce wa ashhadu, kuma ina shaidawa, Allah ilaha, cewa babu abin bauta bisa ga cancanta, illallah, in ba Allah ba, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, min ghairi shakkin, ba tare da kokonto ba, walar tiyabin, ba tare da shakka ba kai, walar tiyabin, kuma ba tare da kokonto ba. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce ina shaidawa babu wani da ya cancanta a bauta ma. Duk ababen da ake bauta ba Allah ba su cancanta a bauta musu ba. Allah shi kaɗai shi ya cancanta a bauta masa. Wannan kuma ita ce wannan ake ce da ita kalimatu shahada ko kuma kalimatu tauhid. Me yasa ake ce da ita kalimatu shahada? Saboda kana cewa na shaida kaza, na shaida kaza. Ita kuma kalimatu tauhid ko kalimatu shahada ɓangarori ne da ita guda biyu. Shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wannan yana nufin ba za ka bauta wa wani ba kowaye in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai za ka bauta, kuma duk abin da ake bauta ba Allah ba ka kafirce mar, ka yi fito na fito da shi. Sannan ɗaya ɓangaren, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ina shaidawa Muhammadu ɗan aiken Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nufin ba za ka bauta yadda ba za ka bauta Allah ba sai ba za ka bauta kuwa ba sai Allah. To waccan bautar da ka yadda ba wanda za ka yi wa sai Allah, wannan ɓangaren na kalmatu shahada shi kuma yana nuna ba za ka yi shi a bisa koyarwar kowa ba sai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a can kakkai shirka, a nan kuma kakkai bid'a. To lokacin kalmar shahadar ka ta cika. To me isa kuma babu wanda ya cancanta bauta masa sai Allah? Saboda ai ita bauta kamar godiya ce ga mahalicci dangane da halittar da yayi, yake kula da halittar, yake azurta halittar. Ina jin an gane, i ciyar da ita, i shayar da ita, i zuban mata ruwa daga sama, i fitan mata da tsirrai, i mata kaza. To ya cancanta a yi masa ashukur, godiya. Wannan godiyar kuma shine a bauta masa shi kaɗai. Allah ya sa an gane. Tunda shi kaɗai ya wancan aikin ba wanda ya taya shi, to haka kuma in aka tashi bautar shi kaɗai za a yi wa ba tare da wani ba. In aka haɗa shi da wani bayan ba wanda ya taya shi cikin yin wancan aikin na halittar bayi, na kula da bayin, na ciyar da bayin, na shayar da bayin, to an yi zalunci. Shi an ɗauki godiya a shukuru an kai ta gun wanda bai cancanta ba, wanda ba shi ya halitta ba. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Shirka fa ita ce mafi girman zalunci.
Allah ya sa ana tare da ni. Yawwa, shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku bauta wa wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. An gane? Ashe halittar ku da yadda halittar waɗanda suka gabace ku. Ya ci gaba da bayani, wanda yake saukan muku ruwa daga sama, ya fitar muku da tsirrai, ya muku kaza, ya muku kaza, wannan ne ya cancantar da shi a bauta masa. Allah ya sa ana gane. To Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce ina shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai shi, la sharika lahu, baya da abokin tarayya a cikin wannan bautar. Sai ce wannan shaida kuma da nake yi fa min gairi shakkin, ba tare da kokonto ba, walar tiyabin, ba tare da shakka ba, walar tiyabin, ba tare da kokonto ba. Dan dai kana kokonto, to kalmar shahadar ka ba ta yi ba. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce wa ashhadu, kuma ina shaidawa, anna Muhammadan, cewa tabbas Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada almakiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. A cikin cewa abduhu wa rasuluhu, abu guda biyu kake yi: kana sakko da manzan Allah daga matsayin Allah, don manzan Allah ba Allah ba ne. To in kuma ka sakko da shi daga matsayin Allah, don shi ba Allah ba ne ba, ba mahalicci ba ne, shi manzan Allah abin halitta ne, ba shi ya yi halitta ba, shi Allah ya halitta. To in ka sakko da shi daga matsayin Allah kuma, karka kashi cikin gama garin mutane. Wa rasuluhu, shi kuma manzo ne, a cikin manzannin ma gaba yake da dukkan manzanni. Ulul azmi minar rusul guda biyar ɗin nan su suka fi manzanni baki ɗayansu, gaba suke da su. To shi kuma manzan Allah gaba yake da su sallallahu alaihi wasallam. To shine abduhu wa rasuluhu. Ba za a bauta mar ba dan ba Allah ba ne ba, ba kuma za a tawaye matsayinsa ba dan shi manzan Allah ne. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ka gaya musu fa ni mutum ne irinku, amma irinku gama gari a yuha ilayya, ni ana mun wahayi. Allah ya sa ana gane. To shine abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alam lil ibadi. Al-mab'uth, abin aikowa, Allah ya aiko shi ne rahmatan, jin kai, lil ibadi, ga bayi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haka Allah ya ce, ba mu aiko ka ba sai dan jin kai ne kai ɗin ga halittu baki ɗayansu. Atamma Allahu bihi ni'mata alal mu'minin. Atamma, Allah ya cika, atamma Allahu, Allah ya cika, bihi, da turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi. Me ya cika? An ni'mata, ni'imarsa ga bayi, alal mu'minin, ga muminai. Wa aslaha bihi ahwalad dunya wa dini, sannan kuma ya kyautata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahwalad duniya, hali na duniya, wa dini, da addini. Ka san rayuwar da muke yi ko? Ai muna yin rayuwa ne guda biyu, da ta duniya da ta addini. Allah ya sa an gane. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba wani dalili da yasa na halicci mutum da aljan sai dan su bauta mun, sai dan su yi addini. To tunda addini aka halicce su, duk abin da yake na duniya ne, neman duniya, babu ruwansu da shi. Sai Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta da kasanka na duniya. In aka je kasuwa, kai ma ka baza hajarka, ka samu kuɗi kai kasuwanci. In ka samu kuɗi, ka ci tsire, a hau mota, a auri mata kyawawa, a yi kaza. Wala tansa nasibaka minad duniya. To rayuwar nan guda biyu da muke yi, ta duniya da ta addini, wane ne da waye Allah ta silarwa da wa Allah ya amfani ya gyara mana rayuwarmu ta duniya da ta lahira? Shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka gane wannan in ka karanta lokacin jahiliya kafin turo manzon Allah, Yanda ake jahilci da hauka da kashe-kashe da zubar da jinin mutane da zinace-zinace da shan giya, ina jin an gane, da kaza da kaza. Amma sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koya wa duniya ɗabi'un dattako, sai ya koya musu karamci, sai ya koya musu kare jinin mutane, kare dukiyar mutane, kare mutuncin mutane da kaza. Sai duniyarsu ta gyaru, sai ta yi kyau. Sannan kuma da gyaruwar duniyarsu ne za su yi aiki su nemi lahirarsu. Shine Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wato ainihin wa aslaha bihi ahwalad duniya wa dini. Fasalawatullahi, to kwa salati masu yawa na Allah, wa salamuhu, da amincin Allah, alaihi, su tabbata a gare shi, wa ala alihi, kuma su tabbata ga iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda ya biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Waye ya biyo bayan manzon Allah da sahabbansa da kyautatawa? Shine duk wanda ba sahabban manzon Allah ba ya zo bayansu, yake son su, yake musu ɗa'a, yake wato ainihin koyi da su, yake musu addu'a idan an ambace su. Yanzu muka ce Muhammadu bin Abdullah, sai ku ce sallallahu alaihi wasallam, to ka biyo bayan annabi da kyautatawa. Na ce Abubakar As-Siddiq, sai ka ce radiyallahu anhu, to ka biyo bayansa da kyautatawa. Amma na ambaci Abubakar ka zage shi, na ambaci Umar ka zage shi, to baka biyo bayansa da kyautatawa ba. Duk duniya kuma mutum huɗu Allah ya halitta, ko dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganewa, ko wato ainihin ko dai almuhajiruna, an gane, ko kuma al'ansar. Wa'annan duk sahabban annabi ne, da ni da kai da kowa a duniya yanzu ba wanda ya isa ya zama ɗaya daga cikinsu, su an yi su sun ƙare, ba mutum biyu ba kenan. Ko kuma wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka biyo bayan waɗannan sahabban da kyautatawa, suna son su, suna girmama su, suna musu addu'a, ba uku ba kenan. To wannan kaso ukun su kaɗai za su shiga aljanna, sai kuma kaso huɗu su ne ‘yan wuta, waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba, masu zagin sahabban manzon Allah, masu kaza da kaza. Ana tare da ni kuwa? Yawwa. Malam ya ce wannan fasalawatullahi wa salamuhu, salatin Allah i tabbata ga manzon Allah. Wai me muka ce Allahumma salli ala Muhammad, me muke nufi ne? Muna nufin Allah ka ƙara ɗaga darajar manzon Allah, ka tabbatar da ambatansa da addininsa da koyarwarsa a ban ƙasa, ka ɗaga darajarsa kuma a wajenka. Shine salati ɗin. Ina jin an gane. Yawwa, to mu ci gaba. Malam ya ce amma ba'du, bayan haka, wannan kalmar amma ba'du malamai suna ce da ita faslul khitab. Kalma ce da ake kawo ta in kana wani zance kana so ka ajiye shi ka shiga wani zancen na daban. Allah ya sa an gane. Bi ma'ana amma ba'du, bayan haka, bayan wannan addu'o'i da nai, fa inna Allah, mu sani tabbas shi Allah, radiya lana dinan, radiya lana dinan, ya yarje mana wani addini. Me ake nufi da ya yarje mana? Ai ikhtara lana, Allah ya zaɓa mana dinan, wani addini. A nan wajen ya kamata ka tsaya ka nutsu. Da Allah ya halicce ka, ai ana addinai daban-daban, ana bauta-bauta, a bauta wancan, a bauta wancan. To akwai addinin da Allah ya zaɓa ma shi za ka yi, shi kaɗai ne in ka yi zai karɓa. To shi ne a nan wajen radiya lana dinan lam yarda lana dinan siwahu, bai yarje mana mu yi wani addini ba in ba wannan addinin ba. Allah ya sa an gane. Wannan addinin da ya zaɓa mana bai yarda mu yi shi ba in ba wannan addinin ba. Radiya lana al-islama, ya zaɓa mana ne, ya yarje mana mu yi addinin musulunci. Mu yi me? Addinin musulunci. Shine Allah ya ce wa mai yabtagi ghayra al-islami dinan Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya je zai yi wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa ba a lahira, kuma yana cikin asararru wanda sun taɓe. To shine abin da malai ce a nan, wato ainihin bai yadda mi wani addini ba in ba shi ba. Radiya lana al-islama, ya zaɓa na mana musulunci ne. Wa manna bihi ala hazihi al-umma, wa manna ay wa faddala bihi, yayi falala da wannan addinin ala hazihi al-umma, akan wannan al'umma din. Falala ce Allah yayi mana, girmama mu Allah yayi, soyayya Allah ya nuna mana da ya zaɓa mana musulunci ya zame mana addini. Wannan kuma ko a hankalinka ka bincika duk addinai da ake yi a duniya wanda ba musulunci ba, ka gwada su da musulunci, ko da babu lada a lahira, a ce musulunci a duniya ake a ƙari, ba za a baka sakamako a lahira ba, ka gwada su ka ga wani addini ne ya fi tsafta, ya fi nutsuwa, ya fi kwanciyar hankali, ya fi daɗi, ya fi ɗabi'un dattaku. Za ga babu kamar addinin musulunci, tsari da komai, full package. Yanda za a yi shugabanci ya zo da shi, yanda miji zai zauna da mata ya zo da shi, kai har yanda za ka shiga ban ɗaki musulunci ya yi bayani, kasuwancin ku duk musulunci ya yi bayani, maƙwabtaka kaza, komai. Ba wani addini da yake da wannan in ba musulunci ba. To kawo ku Allah ya mutunta mu da ya zaɓa mana musulunci, ya ce mu yi shi a matsayin addini. Daga Allah ya ga dama sai ya ce addinin mu da za mu ringa zuwa muna naɗe kafa kamar mu cizai, mu ƙame mu zauna wajen awa 3 a haka. Amma sai Allah ya zaɓa mana addinin musulunci, ko ba haka ba ne ba? Qala Allahu fihi, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da zaɓa mana addinin musulunci da ya. Wannan aya da malam zai kawo mana a nan, aya ce da aka saukar da ita a shekara ta 10 bayan hijira a Hajjatul Wada. Saura 'yan watanni annabi ya mutu ya bar duniya. Ranar Arfa, a filin Arfa a hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kama ranar Juma'a. Ran Juma'a, ran Arfa, annabi yana tsaye a filin Arfa aka saukan masa da wannan aya. Allah ya ce al-yawma, a wannan yini na ranar Juma'a, ranar Arfa, ran 9 ga watan Zulhijja kenan, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku na musulunci. Daga alif zuwa ya, mun cika muku addinin ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, Allah ice na cika muku ni'imata a gare ku. Wa raditu lakumul islam dina, na kuma yarje muku, na zaɓa muku al-islama, musulunci ya zama dinan, shine addinin da za ku yi addini da a wato ainihin na yarda ku yi. Wannan ayar ita ce ta rufe ƙofa daga wani kowaye ya kawo wani aiki da sunan cewa in ka yi wannan aikin Allah zai baka lada, bayan ba annabi ne ya ce a yi ba. Allah ya sa ana gane. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin wannan addinin namu wanda baya cikin addinin namu, ko kuma laisa alaihi amruna, ni Muhammadu dan Abdullahi ban yi umarni da ai wannan aikin ba, babu shi a Qur'ani, fa huwa raddun, ba za a karɓa ba. Ana tare da ni? Yawwa. To wannan ayar ta tabbatar da haka, kuma ta tabbatar da Allah ya zaba mana musulunci a addini, kuma Allah ya cika mana ni'imarsa, ba ma neman ƙari. Wa qala fihi aidan, Allah ya faɗa dai a ciki dangane da wannan addinin har ila yau, ya ce wa mai yabtagi ghairal Islami dinan, duk wanda ya yi nufin ya yi wani addini a matsayin addini ba musulunci ba, to fala yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Wa huwa fil akhirah, kuma shi wanda ya je wannan addinin ba addinin musulunci ba, a ranar lahira zai kasance minal khasirina, wa'an yana cikin waɗanda suka yi asara, allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wanda faɗi tashinsu ya lalace, sun yi rayuwar banza, aikin da suka yi da addinin da suka yi wahalar banza ce.
In suka je lahira, Allah zai tasa su a kora su wuta. Su ne alkhasiruna, waɗanda suka yi asara. Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ice: "Udhakkirukum ni'matallahi alaikum fi dinil Islam." Udhakkirukum, ina tunasar da ku, ni'matallahi, ni'imar Allah, alaikum, da yayi ta akan ku, fi dinil Islami, dangane da addinin Musulunci da ya zaba mu. Ina tunasar da ku Allah fa ya muku ni'ima da ya zaba muku Musulunci shine addini. Waɗanda ba musulmi ba, ku kalli rayuwar da suke yi ma, su sha giya, su yi zina, matansu su yawo tsirara, miji bai san a 'ya'yansa wanne ne nasa, wanne ne ɗan zina ba. Yanzu rayuwar da ake yi kenan a America. Babu wanda yake da tabbacin cewa 'ya'yansa 'ya'yansa ne, ko ya ce 'ya'yansa ne, ƙarya yake, ba ya da tabbas. Sai an je an yi DNA test, an yi gwajin jini, za a gane ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne. Saboda tsabar kafirci, babu Musulunci a tsakaninsu, nasabarsu ta haɗu ta cakuɗe, ba a san baban wane, kakan wane, kawai saboda zina. Inhum illa kal an'ami balhum adall. Allah ya ce kaman dabbobi suke, gara ma dabbobi da su. Shi yasa Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce: "Udhakkirukum ni'matal islami alaikum, uzakkirukum ni'matallahi kai alaikum fi dinil Islam. Fakam," ice, nawa nawa ne, min unasin, na waɗansu mutane waɗanda ma aktharuhum, wanda kai yawansu fa yana da yawa, waɗanda dallu, suka ɓata, an dinil Islami, daga addinin Musulunci, su ba su iya yin addinin Musuluncin ba. Nawa nawa ne Allah bai rubuta musu a ƙaddararsu za su musulunta ba, sun je sun yi wani addini ba Musulunci ba, za su mutu su je Allah ya sa su a wuta. Nawa ne? Kai kuma Allah ya yi ma ni'ima ka zama musulmi, ka tuna wannan ni'imar da Allah ya yi ma. Walam yahtadu ilaihi. Nawa nawa ne mutanen da ba su shirya ba zuwa ga addinin Musulunci? Fa khasiru fi dunyahu, sai suka yi asara a rayuwarsu ta duniya, wa akhiratihim, da kuma lahirarsu, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yana yake faɗa: "Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Shin na baku labari wane ne yafi kowa asarar aiki? Waye wanda ya rayu a banza, iwa duniya zuwan kare da muzuru, rayuwarsa ta duniya ba za ta yi mar amfani a duniya ba, za ta yi mar a lahira ba? In gaya muku, wai tambayi kanka, wai waɗanda suke kashe kansu su rataye kansu, a cikin musulmi suka fi yawa ko kuma a cikin arna? Tambayi kanka me yasa ba hasken Musulunci, ɓacin rai da ƙunci. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Allah ice ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To su babu wannan nutsuwar. Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce wanda ya juya baya daga ambatona, baya addinin Musulunci, zai ringa yin rayuwa ta kunci. Shi isa zai ga wancan ciwo ma ta kashe kanta, Ngozi ta kashe kansa, Joseph ya rataye kansa, Michael ma haka. Amma da wuya ka ga Muhammadu ko Ibrahim ko Musa. Kuma bayan ba in ka kalli ƙasashensu sun fi namu kyalkyali da tituna masu kyau. Saboda me? Saboda babu wannan nutsuwar, babu abincin zuciya. To Allah ice in gaya ma zuwa suka yi asara: allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanda faɗi tashinsu ya ɓaci ya lalace a rayuwarsu ta duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kuma su ɗin yahsabuna, suna zaton, annahum, wai su ɗin, yuhsinuna sun'a, wai abin da suke rayuwa kai wani abu ne mai kyau. Yanzu da Allah turawan nan, arnan nan, in suka kalle mu, me suke ganin mu? Wai mu ai gidadawa ne, ba mu waye ba, underdeveloped countries kaza ko shine ai wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Idan kana riko da addini, kai musulmi ne, kana bautawa Allah, suna kallon ka a 21st century, lokacin da wato ainihin ake Rajin babu Allah, amma kai kana wahalar da kanka, ana enjoying fundamental human right, kai ka sassarƙafe kanka, wai wani Allah ne daga saman ta bakwai ike ce ma yi kaza, bar kaza. Maimakon ka saki linzaminka, ka yi abin da ka ga dama, ka more, ka yi zina in kana so, ka sha giya in kana so, kaza, ka je kana ta wahal da kanka. Wai su da suke wannan rayuwar su suka waye, suke jin daɗi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna zaton a wani abin kirki suke yi. Allah ya ce ula'ikal ladhina kafaru. To waɗannan waɗanda aikinsu ya lalace amma suna zaton abin kirki suka yi, Allah ya ce to waɗannan su ne fa waɗanda suka kafirce bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, suka kafirce wa gamuwa da shi, bisu yadda Allah zai tashe su ranar alkiyama ba. Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka lalace, inji Allah. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da sikeli ba ranar alkiyama. Me ake nufi ba za mu tsayar musu da sikeli ba? In an zo da sikeli ana auna ayyukan bayi su shiga aljanna, za ka tarar su sikelinsu na aikin lada babu komai, saboda arna ne, wuta kawai za a tafi da su. Wa ƙala ta'ala, ya ce kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ƙul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, ka gaya musu tabbas waɗannan asararrun, allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar kawunansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Ala zalika huwal khusranul mubin. Qul innal khasirina, ka gaya musu tabbas asararru su ne allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, waɗanda suka yi asarar kawunansu da iyalansu ranar alkiyama. Saboda ai shi kafiri in aka kai shi wuta, kafiri in aka kai shi wuta, za a haɗa shi da iyalansa? A iyalansa in ‘yan aljanna ne suna aljanna, muminai ne. In su ma kafirai ne suna wuta tare, kowa ana jibgarsa, wa kuma yaushe za su zauna ko a tattauna ko a ji daɗin zama tare? Amma shi kuwa mumini fa, in ya shiga aljanna to za a haɗa shi da iyalansa. Ina jin an gane, in dai su ma muminai ne. Ana tare da ni kuwa? Yawwa, to mu ci gaba. Allah ice ala, ku saurara, zalika huwal khusranul mubin. Asarar mutum ya yi asarar kansa a lahira, ya asarar iyalinsa, ya zama ɗan wuta, wannan ita ce asara mabayyaniya. Wa huwa al-istislamu lillahi wal inqiyadu lahu zahiran wa batinan fil aqidati wal qawli wal amal. Wa huwa, Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce shi din me yake nufi? Shi musulunci. Wa huwa, shi musulunci, zai gaya mana menene musulunci ne. Ice shine alistislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Menene miƙa wuya ga Allah? Ya zama a rayuwarka babu wani abu da kake sai abin da Allah ya yarda da shi. Wannan shine alistislam, kuma shine al-islam, miƙa wuya ga Allah. Idan kaga an yi abu, ka an aka ganka kana yin abu, kana yi ne dan Allah ya baka dama kai. Idan aka ganka ka ƙi yin abu, ka ƙi ne dan Allah ya ce kar ai. Wannan shine miƙa wuya. Ka zame wa Allah kamar raƙumi da akala. Kawai jira kake a ce ma Allah ya ce kai kai, Allah ya ce bari ka bari. Inda kuma Allah ya barka kai abin da ka ga dama, a nan sai ka je kai abin da ka ga dama. Allah ya barka kai abin da ka ga dama a gidanka, yau a dafa taliya, gobe makaroni, jibi wake da shinkafa da irin wa'annan abubuwan. Kaga Allah bai ce ma dole ga yanda za ka yi ba. In ka ga dama kai kaza, in ka ga dama ka ƙi. To amma a cikin yi kaza bar kaza, ya zama na jira kake kawai Allah ya ce yi ka yi, bari ka bari, shine cikakken miƙa wuya. Walin ƙiyadu, da kuma zabura, lahu, zuwa ga Allah. Me zabura zuwa ga Allah? Zabura zuwa ga yi wa Allah da'a shine zabura dan Allah. Lahu zahiran wa batinan, a zahiri da kuma a batini. Menene a zahiri?
A ga haka yi wa Allah ɗa'a a gabanka, sannan zuciyarka ma ta zama tana ƙudire yi wa Allah ɗa'a, tana wa Allah ɗa'a ne don Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba a umarci mutane ba sai kaɗai su bauta wa Allah shi kaɗai, suna tsantsance ibada ga Allah ɗin. Shine a zuciyarka don Allah kake yin ibadar, a gabanka kuma a ga kana wa Allah ɗa'a, shine zahiran wa batina. Fil aqidati, a aqidarka ba za ka ƙudire wani abu ba, za ka yi imani da wani abu ba sai da abin da Allah ya yarda ka yi imani da shi. Kuma duk abin da Allah ya nemi ka yi imani da shi, za ka yi imani da shi. Wal qawli, da kuma maganganu, ba abin da za ka ringa furtawa sai abin da Allah yake so. Wala amali, da kuma aiki na gabbai. Wannan kamar Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana mana ishara ne zuwa ga menene imani. Malamai suka ce al-imanu qawlun wa amalun, wato ainihin wa'tiqadun. Imani, musulunci, shine ka furta kalmar shahada, ka ƙudure kalmar shahada a zuciyarka, kuma ka dinga yin aiki da basu saba ba, suka yi daidai da kalmar shahada. Malam ya ce falaisal islamu aqidatan fahasbu. Musulunci ba aqida ce kawai ba. Me ake nufi musulunci ba aqida ce kawai ba? Kawai ka ƙudire a zuciyarka babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, ka ƙudire a ranka kuma Muhammad ɗan Abdullahi ɗan aiken manzon Allah ne, ka ƙudire a ranka, iya haka ka zauna, to kai ba musulmi bane, kai ba musulmi bane ba. Walakin, sai dai al-islamu, musulunci, aqidatun, sai ka ƙudurce la ilaha illallah a ƙirjinka, wa ƙaulun, sai ka furta ta a bakinka, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma ka yi aiki, wa amalun, ka yi aiki. Ina jin an gane. Ba shi yasa ba yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu allazi bainana wa bainahumus sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da mu da munafukai yasa ba ma yaƙasu ita ce sallah. Sai Annabi ya ce faman taraka ha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah, da ya bar sallah ba aiki ya daina ba, aiki ya daina na, amma Annabi ya ce faqad kafara, to ya kafirta. Ko ba gane ba? To dole bayan ƙudiri sai an furta, qul ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa kana je da ba ka ƙudiri a cikin zuciyarka, sannan kuma ka yi aiki da ƙabbai. Malam ya ce fa kama la yakunul islamu bil amali, kamar yanda musulunci la yakunu, baya kasancewa, bil amali wahdahu, da aiki kadai, kazalika la yakunu bil aqidati wahdaha. To kamar haka ne kuma ba musulunci baya zama musulunci da iya kudircewa kadai. Yanzu munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba sa aiki? Suna aiki mana, suna yin sallah a bayan manzon Allah a sahun gaba, suna zuwa jihadi, suna kaza, suna kaza, amma musulmi ne? Ba musulmi bane ba. Allah ya gaya manzon Allah, idan munafukai suka zo suka ce maka nashhadu innaka la rasulullah, Allah ya ce Allah ya san kai manzon Allah ne, walakinnal munafiqina, sai dai su fa munafukai ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Ina jin an gane. Kaga sun yi aiki ai, sun yi sallah, wataƙila in ce sallan ma ta fita ka tsada don sun limamin su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sun je jihadi, kai kuma baka ma taɓa zuwa jihadi ba. Suna bayar da zakka, ina jin kai talaka ne, baka taɓa yin ma zakka ba. Sun yi aikin hajji da manzon Allah, ko sun yi azumi da manzon Allah, amma duk da haka arna ne. Saboda me? Sun yi aiki amma babu ƙudiri, ba su ƙudirce la ilaha illallah a ƙirjinsu ba. To kamar haka ne wanda shi kuma zai ƙudirce la ilaha illallah, shi kuma bai yi aiki ba, kamar yadda na kawo mana misali da tarikus sala. Ana tare da ni? Yawwa. To malam ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, buniyal islamu ala khamsin, shi fa musulunci an gina shi ne akan abubuwa guda biyar, ga su kamar haka: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Shaidawa babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada ɗan aiken Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce kalimatu tauhid. Na yi bayani a baya. Malamai sun yi rubuce-rubuce a kan kalmar la ilaha illallahu kawai. Duk wani littafin tauhidi da aƙida da zaka ga ana karantawa yana zuwa ya dawo ne, yana farawa ya ƙare ne a cikin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na jin an gane. A wato ainihin a Sheikh Rislan Al-Misri yana da littafi ƙarami da kaɗan wannan littafin na hannun ya ɗan fishi, ya yi shi akan la ilaha illallah. ‘Yan uwa su koma su je masa, saboda la ilaha illallah tana da sharaɗai, tana da ababe da suke warware ta, tana da kaza, tana da kaza. Amma sakacinmu da yawa ya sa ba mu ma san sharaɗanta ba, ballantana mu ƙudirci. Kuma muna kiran kanmu ba mu musulmi ne. Yanzu a haka, a wannan tuƙin tsayen, a wannan tangal-tangal ɗin muke zo mu je mu gamu da Allah. La ilaha illallah ma ba mu tsefe ta ba, mun gane sharaɗanta, mu auna kanmu mun kiyaye sharaɗan, mu gane ababen da suke warware ta, mu gane mun kiyaye, ba mu warware la ilaha illallah mu ba, ba ruwan mu ba. Yanzu wallahi da yawa inda za a irin wannan abin da 'yan jarida suke cewa wai daga titi ka je kana sa wa mutane lasifika ka ce su fassara ma la ilaha illallah, za ka ji shirme, ba za su iya fassara ba. La me la ilaha illallah? Sai ce babu abun bauta sai Allah. A ƙarya ne, akwai abun bauta ba. Akwai masu bauta Annabi Isa, akwai masu bauta wa saniya a Indiya, akwai masu bauta wa dutse da masu bautar rana. Me la ilaha illallah? Babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Akwai wa'anda ake bauta amma ba su cancanta ba, Allah kaɗai ya cancanta. To wannan shine tubali na farko na ginin musulunci. A dirka ta farko kenan ta ginin musulunci. Wa iqamis salati, kun ga abu na biyu shine tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wal hajji, da kuma aikin hajji, wa saumi ramadana, da azumin watan Ramadana. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wa ma'ana zalika, ma'anar wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine anna hazihil usula, tabbas waɗannan asalai guda biyar, hiya di'aimul Islami, hiya su ne a di'a ko da'a di'aimul islam, su ne durkokin musulunci. Wannan wato ainihin ababai guda biyar su ne diraku na musulunci da musulunci ike gina a kai. Allati la yumkinu an yaquma, waɗanda musulunci ba zai yiwu ya tsaya ba illa biha, sai da su. Kama la yaqumul bina'u, kamar yanda gini ba zai iya tsayawa ba illa bi asasihi, sai da foundation ɗinsa. A ina ka taɓa gani an yi gini babu foundation kuma ya zauna? To yanda in gini ba foundation rushewa zai, haka wa'annan ma in babu su babu musulunci. Ana ku ganewa? Malam ya ce innana, kun ga mu ɗinnan, ayyuhal ikhwa, ya ku ’yan uwa, nuzakkiru anfusana, muna tunatar da kawunanmu, wa iyyakum, da kuma muna tunatar da ku, ni'matallahi alaina, ni'imar Allah da ya yi ta akan mu, fi haza dinil Islami, dangane da wannan addini na musulunci. Har yanzu malam yana tuna mana ni'imar Allah a gare mu dangane da azurta mu da yadda addinin musulunci. Wa nas'alullaha ta'ala, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ayyuthabbitana alaihi, ya tabbatar da mu a kansa, a kansa shiwa musulunci. Amin. Hatta nalqahu, har mu gamu da shi subhanahu wa ta'ala muna musulmi. Wannan kuma shine abin da Allah ya faɗa a Qur'ani: wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Kar ku sake ku mutu face kuna wato ainihin musulmi. Walakin i'lamu, walakin sai dai i'lamu, ku sani, ayyuhal ikhwa, ya ku ’yan uwa, anna na'atad dini, anna ni'matad dini kai, ita fa ni'imar addini al-islami ta musulunci, ka gairi ha, kamar sauranta ce, minan ni'ami, na sauran ni'imomi da Allah ike yi, kaman ‘yan uwanta ne. A wane fage? In shukirat, idan aka yi godiya a kanta, zadat, to sai ni'imar ta ƙaru, wa thabatat, kuma ta tabbata, wastaqarrat, kuma wa thabatat, ta kafu, wastaqarrat, kuma ta tabbata. Ita ni'imar musulunci, ku sani, kamar sauran ni'imomi ne da Allah yake yi. Idan Allah ya yi ni'ima kuma aka yi wa Allah a shukuru, aka yi godiya, la in shakartum la azidannakum, idan kuka yi godiya to zan ƙara muku. To ita ma ni'imar musulunci haka take. Da Allah ya mana ni'imar musulunci, idan muka gode mar a bisa ni'imar musulunci, to ita ni'imar musuluncin zadat, za ta ƙaru, wa thabatat, ta ƙara kafuwa, wastaqarrat, kuma ta tabbata, ba za ta gushe ba. Wa in kufirat, in kuma aka kafirce wa ni'imar Allah ya mana ni'ima amma ba mu ɗauke ta a komai ba, muka wulaƙanta, ba mu yi mar a shukuru ba, to naqusat, wannan ni'imar za ta tawaya, au zalat, ko ma ta ɓace, ta kauce, ta rushe, ya zama babu ita. Nas'alullah al'afiya. Allah muke roƙo, in ji shek, ya kare mu daga a ce ni'imar musulunci ta rushe, ya zama na babu addinin, mun koma mun rasa addinin saboda ba mu yi godiya ba. Malam ya ce fa'iza ƙumna bima yajibu alaina, idan muka tsayu da abin da ya wajaba a kanmu, min dinil Islami, na addinin musulunci, min himayatihi, ta hanyar kare addinin Allah ɗin, wa da'awati ilaihi, da kiran mutane zuwa ga addini ɗin, wa sabati alaihi, da kafuwa akan addinin, wannan shine godiyar da za mu. To fa inna na saufa nazdadu minhu sabatan, to mu ɗin da sannu Allah zai ƙara mana tabbata akan musuluncin, wa amalan, da aiki a cikin musuluncin, wa da'awatan, da kira zuwa ga addinin musuluncin, kama ƙala rabbuna azza wa jalla, kamar yadda Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya faɗa, wallazina tadaw zadahum hudaw wa atahum taqwahum. Allah ya ce wallazina tadaw, waɗannan waɗanda suka shirya da shiryar Allah ɗin, zadahum ai zadahumullahu hudan, Allah zai ƙara musu wata shiriyar akan shiriyar, wa atahum taqwahum, sannan ya ba su duk wasu sabubbuka da za su ƙara musu tsoron Allah. Haka Allah ya ce, idan shiriyar Allah da manzon Allah ta zo ma, in ka shirya da shiriyar Allah da shiriyar manzon Allah, to sai Allah ya ƙara ma shiriya akan shiriya, sai ya fuwace ma hanyar da za ka samu tsoron Allah, tsoron Allah ya kai ka aljanna. Ina jin an gane. Muna jan karatun ne saboda muƙaddima ce, mu yi mu karanta ta mu wuce mu shiga littafin. Ina jin an gane. Amma dai muƙaddiman ma za mu ga akwai tarin ilimi a ciki. Wa ƙala ta'ala, ice ma Allah Maɗaukakin sarki har ila yau yana cewa, wa yazidullahu allazina tadaw hudan, Allah yana ƙara wa waɗanda suka shirya shirya. Wal baqiyatus salihatu, ku sani fa ayyukan alkhairi na kirki da suke tabbatuwa, khairun, su suka fi alkhairi, inda rabbika thawaban wa khairun maradda, su suka fi alkhairi a wajen ka ka dage wajen yi wa Allah da'a. Wannan ayyukan alkhairi da za ka yi wa Allah da'a su suka fi ma alkhairi fiye da komai, fiye da abin da ba su ba. Malam ya ce wa bihaza, to da wannan bayani ne, ya tabayyanu lana, yake fitowa fili a gare mu cewa annahu, yanda lamarin yake, Kullama zdadal insanu ta'atan, duk lokacin da ɗan adam ya ƙara zage dantse wajen yin ɗa'a lillahi ga Allah, fataha Allahu alaihi min abwabil ilmi, to Allah zai buɗe mar ƙofofi na ilimi wal imani da imani, malam ya fitahu ala ghairihi, irin waɗanda bai buɗe wa waninsa ba, irin wanda bai buɗe wa me ba waninsa ba. Malam ya ce fa ahuffu talabatal ilmi, ice ina zaburar da ɗaliban ilimi, da mu da kunin duk da muke karatu duk ɗaliban ilimi ne, masu neman ilimin addini don su fahimci saƙon manzansu, don su bauta wa Allah, don su gamu da Allah lafiya. To malam ya ce fa ahussu talabatal ilmi, ina wato ainihin zaburar da ɗaliban ilimi khasatan a keɓance a ala tamassuki zuwa ga riƙo bi sha'airil Islami da koyarwar musulunci a zahira ta sarari wal batina da ta ɓoye wadda ake ƙudurewa a zuciya, almuta'alliqati bi haƙƙin azza wa jalla, wadda take rataye ga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, su zage dantse a ciki, wa bi huquqi ibadihi, da kuma wato ainihin haƙƙin bayin Allah ɗin, hatta yaziduhumullahu ilman, har Allah ya ƙara musu ilimi, wa hudan da shari'a, wa nuran da haske. Wannan yana nuna mana ashe wanda yake neman ilimi yake so Allah ya azurta shi da fahimta mai kyau, to ya zage dantse wajen yi wa Allah ɗa'a da sauke haƙƙin bayi da yake kansa. Ya ji tsoron Allah sai Allah ya ƙara mar ilimi. Malam ya ce, fata'allamu, ku je ku yi karatu, ku san hududa ma anzalallah, ku san atraf, gyaffa sasannin ilimi na ma anzalallahu, na abin da Allah ya saukar ala rasulihi ga manzansa, lita'budu, dan ku yi bauta, ku bauta wa rabbakum Ubangijinku, ala basiratin, a bisa ilimi. Ku je ku nemi ilimi don ku bauta wa Ubangijinku a bisa ilimi wa burhani da dalili. Fa innahu la yastawi alladhina ya'lamuna, fa innahu, yanda lamarin yake, la yastawi, ba zai taɓa yin daidai ba, allazina ya'lamuna, waɗanda suke da ilimi, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba su da ilimi. Bayan da za a yi mai ilimi yayi daidai da jahili. La yastawi man ya'budu Allah, ba zai taɓa yin daidai ba wanda yake bauta wa Allah, wa huwa ya'lamu kaifa ya'buduhu, bayan yana sane da cewa ya ya kamata ya bauta wa Allah, wa ya'lamu annahu ya'buduhu ala shari'atillahi, kuma yana sane da cewa yana bauta wa Allah ne a bisa shari'ar Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnar Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Irin wannan ba zai taɓa yin daidai ba. La yastawi haza, irin wannan ba zai taɓa yin daidai ba, wa may ya'budullaha, da wanda yake bauta wa Allah, wa huwa yajhalu zalika, bayan jahili ne shi. Ba za ka taɓa gane daɗin ibada ba sai ka zo in kana alwala sai ka tuna a hadisi kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke hannu sau kaza, ko ya an ce ya wanke hannu sau kaza, za ka yi kaza, za ka yi sallah, duk abin da kake kana iya tuno wani hadisi da Annabi ya ce ai haka, ko aka ce Annabi yana yin haka, ko Allah ya ce ko kaza. To lokacin za ga kana ibada cikin nutsuwa, kuma ba wani da ya isa ya zo ya mai da kai bol, ya buga ka can, ya buga ka can, wancan ya ce ma halak, wancan ya ce ma haram. A'a, ana faɗa, ana rawaitowa a cikin tarihin neman ilimin Imam Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, cewa da shi ɗan sarauta ne, karatun boko ne kawai a gabansa. Ina jin an gane, kun san an ce karatun boko ba sai kayi da turanci ba, karatun kawai duniya. Yana da ilimin sa amma na duniya, falsafa ce, waƙa, ilimin waƙa kaza, karatun addini dai ba a gabansa yake ba. Kawai an zo za a yi jana'iza, sai ya zo masallaci za a yi jana'iza, yana ɗan sarauta. Zai zauna kawai sai wani ya ce mar, tashi ka yi Yi tahiyatul masjid, zaka shigo masallaci ka zauna baka yi tahiyatul masjid ba, sai ya tashi yayi, sai ya riƙe wannan a matsayin cewa in dai ka shigo masallaci sai ka yi tahiyatul masjid. Kawai ya zo kuma ba an da daga jana'iza bayan sallar la'asar, sai ya shigo masallaci, sai ya zo zai yi tahiyatul masjid, sai wani ya ce ma kai ba a yin sallah bayan la'asar. Sai ga wannan wani irin rainin hankali ne. Ɗazu wani ya ce na yi, yanzu wani ya ce ba zan yi ba. Da ya duƙufa a neman ilimi, yanzu babu wani da ya isa ya zama malami bibiya ta wajen Imam Ibn Hazmin ba. Ko ba gane saƙon da nake so in isar ba? Yawa, kar ka yadda wasu suna buga ka can can, a'a, ka yi karatu, ka yi karatu. Malam ya ce, wa mata alimtum hududa ma anzalallahu, yayin da kuka san ilimi na abin da Allah ya saukar ga manzansa, to fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah ta'ala maɗaukaki, filtizamiha, cikin lazimtar abin da kuka karanta na ilimi. Idan kai ilimin ban ba ilimin kaɗai ba, da aiki. Ku ji tsoron Allah, ku lazimci abin da kuka karanta na ilimi, kuna aiki da shi mastata'tum, iyaka iyawarku, wa tabbiquha, ku ɗabbaƙa abin da kuka karanta, kama alimtum, kamar yadda kuka sani. Wala ta'khuzkum fi zalika lawmatu la'im, wala ta'khuzkum, kar ya dame ku, fi zalika, cikin aiki da iliminku da abin da kuka karanta, kar ya dame ku lawmatu la'im, zargin mai zargi. Ana ku ganewa? In ka je ka karanta ga abin yadda annabi ya koyar a abu, in ka yi aiki da shi, in ka zo za ka yi aiki da shi, babu ruwanka da wanda zai zarge ka, ya zage ka, ya ce kaza, ba ruwanka da shi. Shine la ta'khuzukum lawmatu la'im, ba ruwanka, saboda kaiwa kake bauta? Allah. Manzon Allah ma yana bauta Allah, ana zagin sa. Ya zo yana yin sallah a Ka'aba, an ɗauko tumbin raƙumi an ɗora masa. Ina jin an gane. An ce masa sha'ir, an ce masa kahin, an ce mar maƙaryaci, an ce mar me, amma ya daina. La ta'khuzkum fi zalika lawmatu la'im awin intiqadi muntaqidin, ko kuma sukan mai suka ko zargin mai zargi, babu ruwanka, ba ruwanka, kai dai kai aiki. Yace atakhshawnahum. Kaga wannan kalmar fa a filin yaƙi ake faɗar ta, amma ya kawo mana ita nan. Yace atakhshawnahum, tsoron su kuke ji, kun yi karatu kuna tsoron su, ba za ku yi aiki ba. To ku sani, fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Allah ne ya cancanta ku ji tsoronsa, ku yi maɗa'a, ku yi aiki da ilimin da kuka yi, ba wa'ancan karabutun ba. In kuntum mu'minina, idan da gaske kuke yi, ku mu'minai. Malam ya ce wa la yakhfa alaina jami'an, baya ɓoyuwa a gare mu baki ɗayan mu cewa anna dinal Islami, shi fa addinin musulunci, buniya ala khamsin, an gina shi ne akan ginshiƙai guda biyar. Kowa a cikin ya san musulunci an gina shi ne akan ginshiƙai guda biyar, dan yanzu nan ma muka karanta hadisi, shahadatu Allah ilaha illa Allah. Ga su ginshiƙan guda biyar: shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salati, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa saumi Ramadan, da ko wa saumi Ramadan, da azumtar watan Ramadana, wa hajju baitil harami, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wa'annan su ne ababe biyar da aka gina musulunci a kai. Ya ce wa hazihil arkanu, waɗannan rukunai ɗin, alhamsu, guda biyar, ta tafawatu, suna tatafawatu fi maratibiha, suna wato ainihin sassaɓawa a cikin matsayinsu, wani yana fin wani matsayi. Wa'annan rukunai guda biyar ɗin ba kawai matsayinsu ɗaya ba, wani ya fi wani matsayi, wani ya fi wani matsayi a ciki. Ana tare da ni? Shine tatafawatu fi maratibiha wa fadliha, da falala ma wani ya fi wani, wa ahkamiha, da hukunce hukunce ma wani ya fi wani, wa tashtariku kulluha, sai dai gaba ɗayansu sun yi tarayya cikin annaha arkanul islamu, cewa gaba ɗayansu rukunan musulunci ne. Gaba ɗayansu rukunan musulunci ne, amma fa wani ya fi wani. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan idan zan yi ma misali, Ai a unguwar kuma a kowa a gidansa ai mai gida ne, ko can mai gida ne a gidan wancan, mai gida ne a can wancan, amma duk falalarsu ɗaya, matsayinsu ɗaya? A wani ya fi wani falala, wani ya fi wani daraja. To kama haka wannan rukunan musulunci suke, amma kuma wa'ancan duk ai masu gida ne ko? To haka shi ma rukunan musulunci duk rukunan musulunci ne, amma wani ya fi wani. Malam ya ce, amma ma ya ta'allaƙu bis salati, shi kam abin da yake da alaƙa da sallah, fa hazihi risalatun fi sala. Amma ma ya ta'allaƙu bis salati fa hazihi risalatun fi salati. Malam ya ce dangane da abin da yake da alaƙa da sallah, ba ita ce rukuni na biyu ba? To fa hazihi risalatun fi salati, wannan littafin littafi ne da na rubuta shi dangane da sallah. La'alla Allah subhanahu, wataƙila Allah Maɗaukakin sarki, ayyanfa biha ilman wa amalan, wataƙila Allah ya amfanar da al'umma da wannan littafi da na rubuta, ilman, ta hanyar su yi ilimi, wa amalan, kuma su yi aiki. Kaga al'ilmu wal amal ne, sai an yi ilimi kuma an yi aiki. Wa ayyaj'alani, kuma ya sanya ni, wa iyyakum, da ku ɗin, hudatan muhtadin, hudatan, shiryayyu, muhtadina, masu shiryarwa. Wa inna ma ikhtartu hazal mawdu'a, wa inna ma, sani dai kadai, ikhtartu, na zaɓi, hazal mawdu'a, wannan topic ɗin na sallah ne magana a kansa, li amraini, saboda abu guda biyu. Al'awwal, na ɗaya, ahammiyatuhu ash-shar'iyya, ahammiyatuhu ash-shar'iyya, matsayinsa na shari'a. Magana akan sallah tana da girma. Ɗaya daga cikin magabata ice, ni ban gani ba sahabban manzon Allah suna kafirta mutum dan ya bar wani abu da aka farlanta masa in ban da sallah. Kai tsaye za su ce ka fita in ka bar sallah. To tana da matsayi da daraja da girma a gurin Allah da kuma a cikin shari'ar musulunci. Ice to saboda wannan matsayin nata, haisu inna salata, ta yanda cewa ita sallah, hiya a'zamu arkanil Islami, ita ce mafi girman rukunan musulunci, ba'da shahadataini, bayan kalimatu shahada. Kun ga kenan yanzu an tambaye ka wanne ne na farko a matsayi, kalmar shahada, na biyu sallah. Ina jin an gane. Athani, dalili na biyu da yasa na zaɓi wannan topic ɗin na rubutu a kai, ice anna kathiran minal muslimina, tabbas da yawan musulmi, al yau, a yanzu wannan zamani da muke rayuwa, tahawanu bi kathirin min umuri salati, sun yi wa suna sakaci da abubuwa masu yawa na lamuran sallah. Amma wallahi haka ne, ka lura sosai, kawai zuwa ake a buga ta pap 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 kawai a wuce. Ba dai na yi ba, ba an ce sai an yi ba, to na yi, haka ake. To saboda wa'annan abubuwan mala ya rubuta wannan littafin. Sai ya ce wa tatadammanu hazihi risala, wannan littafin yana ƙunshe da ardal umuri taliya, zai ringa bujiro mana ne yana tattauna akan wa'annan abubuwan masu zuwa. To a gurguje bari in karanto mana abin da su ne za mu tattauna a cikin wannan littafin kaf. Abu na farko, al'awwalu, na farko, fi ma'anar salati lughatan wa shar'an. Za mu tattauna cikin wai me sallah ne. In an ce as-sala a yaren Larabci, me ake nufi? Shar'an kuma, a wajen istilahin malaman fiqh, a shari'a, a wajen Allah da manzon Allah, me suke nufi da sallah ne? Athani, abu na biyu, mata wa aina furidatis sala. Mata, yaushe, wa aina, a ina, furidatis sala, aka farlanta sallah, a Makka ko Madina, kuma yaushe? Ina jin an gane. Za mu tattauna. Athalisu, abu na uku da za mu tattauna, fi bayani ahammiyatiha shar'an. Za mu tattauna akan mahimmanci da matsayi da falalar sallah a shari'a. Arrabi'u, abu na biyar, fi bayani fadliha wa fawaidiha. Za mu tattauna falalar sallah da fa'idojin sallah. Abu na huɗu ko abu na huɗu, za mu tattauna cikin falalar sallah da fa'idodin sallah. Alkhamisu, alhamusu kenan ko, na biyar, fi tahdhiri min ida'atiha.
Za mu tattauna cikin gargaɗi da Allah ya yi da manzansa fi ida'atiha, cikin tozarta sallah. Akwai masu tozarta sallah, ina jin an gane. Allah ya ce wa khalafa min ba'dihim, ya sunansa, adaa'us salata, ko suna tozarta sallah a suratu Maryam. As-sadis, abu na shida, fi bayani hukumi tarikiha, za mu tattauna me hukuncin wanda ya bar sallah. A kawai ya ƙi yin sallah, ina zaune har lokacin sallah ya fita bai yi ba, me hukuncinsa? Arne ko musulmi, yana nan ko ya fita? As-sabi'u, abu na bakwai da za mu tattauna, fi bayani ba'd shuruɗiha, za mu tattauna cikin wasu daga cikin sharaɗan sallah wanda sai da su ne sallah take yi kuma sallah ta karɓu. Athaminu, abu na takwas, fi bayani sifatiha ala daw'il kitabi was sunna, za mu bayani akan siffar sallah a bisa doron Ƙur'ani da sunna. Wai ya sallah take ne? Duk lokacin da kake karatun fiqhu ko kake karatu akan sallah, mafi girman abu shine wannan wajen, sifatu sala, siffar sallah. Saboda Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku ringa yin sallah yanda kuka ga ina sallah. Ya za ka kai sallah yanda Annabi yake sallah bayan baka san siffar sallar Annabi ba? To shi isa abu ne mai girma ka san siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa malaman fiqh a littattafai na fiqhul hadith, a inda suke baje koli su ci ragonsu a babbake shine in suka zo babu sifatis sala. Ina jin an gane. Attasi'u, abu na tara da za mu tattauna a kai a cikin wannan littafi, fi bayanil wajibi fiha, me wajibi a cikin sallah. Al'ashiru, na 10 kenan ko, tilka asharatun kamila, fi bayani ƙa'idataini sharifataini, akwai wasu ƙa'idoji masu matsayi guda biyu, in mun zo su za mu ga waɗanne ƙa'idoji ne, za mu tattauna su suma. Alhadi ashar, na 11, fi bayani ahammiyatil khushu'i wa ma ya ta'allaqu bih, za mu tattauna cikin bayani dangane da alkhushu'. Alkhushu' shine nutsuwa da bi sannu sannu a sallah, ba a bubbuga ta ba caccaken kuciya pap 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 pap, wannan babu khushu'i. To za mu tattauna dangane da matsayin khushu'i a sallah. Athani ashar, amma idan kun tambaye, akwai wani abu da ya kamata ku tambayi kanku. Ai ya ce zai tattauna akan sharuɗan sallah ko? To ai a cikin sharuɗan sallah akwai alkhushu. To me isa kuma ya zo ya buɗe wa alkhushu wani fasali daban? Saboda in kun koma dalilai guda biyu da yasa ya rubuta wannan littafin, ya ce saboda mutane ba sa kula da sallah, suna tozarta ta. Kuma yawanci tozarta sallah ana tozarta ne a wajen khushu'i, ba khushu'i ake yi. Mutum yana yi yana soshe-soshe, yana yi yana a nan muke sallah da shi a kuyanta inna, ashe tini yana cana, yana wani kanti yana oda, hankalinsa kwata-kwata baya ga babu khushu'i. Athani ashar, abu na 12 wanda da shi ne in muka je za mu gama littafin, shine fi bayani hukumi salatil jama'a, wai menene hukuncin sallar jam'i ne, wa bayani ba'di ahkamiha, da bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncenta. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.